Sheikh Nazifi Alkarmawi ya yi magana akan Ado Gwanja. Adam A. Zango ya ba da saƙo. 'Yan Daudu za su yi zanga-zanga a Kano akan Murja. Fitaccen malamin addinin Musulunci kuma ɗan Tijjaniya, wato Sheikh Nazifi Alkarmawi, ya furta wata magana da ta ba mutane mamaki akan fitaccen mawaƙin Hausa Ado Isa Gwanja. A kwanan nan dai babu mawaƙin Hausa na Kannywood da yake cikin tashin hankali da fargaba kamar Ado Isa Gwanja, domin kuwa zauren majalisar manyan malamai ta jihar Kano da kansu suka maka shi a kotu akan irin waƙoƙin da yake yi da basu gamsu da ingancinsu ba, kamar irin su waƙoƙin Asosa, Chas, War da dai sauransu. Tun a lokacin tsohuwar gwamnatin Kano, wato tun a lokacin gwamna Abdullahi Umar Ganduje, zauren majalisar malaman ta Kano ta maka Gwanja a kotu tare da haɗin gwiwar wasu gungun lauyoyi da suka haɗa kai da malaman suka maka Gwanjan a kotu, wanda tun a lokacin Gwanja ya fito ya yi martani cewa waƙa sana'arsa ce kuma da ita yake rufa wa kansa asiri da iyalansa har ma da iyayensa, don haka bai ga wanda zai zo daƙile masa hanyar cin abincinsa ba, ba tare da kuma ya bashi wata hanyar ta daban ba. Tun a wancan lokacin dai Gwanja ya nasara domin ba a gurfanar da shi a gaban kotu ba, sakamakon ya garzaya zuwa kotun gaba ya nemi wata takarda wadda a dokance za ta hana a gurfanar da shi a wannan kotu da aka maka shi. To yanzu kuma kwatsam wannan magana ta dawo, kuma kotun da ta ba Gwanja kariya ta janye kariyarta, wanda a halin yanzu dai Gwanja na fuskantar shari'a akan wannan al'amari na waƙoƙin batsa, ko kuma a ce waƙoƙin ɓata tarbiyya, kamar yadda masu maka shi a kotun suke zargi. To amma fitaccen malamin Tijjaniya Sheikh Nazifi Alkarmawi ya tofa albarkacin bakinsa akan wannan rikita-rikita, inda yake cewa ai kwata-kwata Gwanja ba shi da wani laifi, musamman idan aka duba waƙar da ya yi ta yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko ma wanne laifi da katobara da ɓallo ruwa da Gwanjan ya yi a baya, wannan waƙa da ya ta yaban Annabi ta goge laifin, in ji Sheikh Nazifi Alkarmawi.
Gairu ya haɗa utaratan wa ɗauran yusibu ma ladaihi yaqin. Abin da yasa kwanakin baya an yi ta rigima, aka yi ta hayaniya, wani bawan Allah a garin nan ya yi waƙa ya yi batsa, ni ban gane ba, amma dai an na ta neman sa ya ta gudu. Kowa zai ji wannan aiko ya yi waƙa a sosa. Ai magana gaskiya ce, ni ka san ba rufewa nake ba. Ya sunansa wanda yi waƙar da mata suka dinga a Gwanja, ya ce sai mata sai su ce baya na ne mana susa ko? Aka ce ana ta neman sa har ma ya gudu bawan Allah. In ya yi ba ɗaya kuskure masumi ne? Kace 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 kace. Ni kowa ya ce eh bai kyauta ba, ni dai ban san me, ni ban ji ban san ba, ni dai na ji ana cewa baya na neman susa. To kaga abin da amma sai ka ai kowa ya ji aka yi ta cewa har ya ina jin sai da ya bar gari ma ko? To dan Allah dan Annabi da Ado Gwanja ya dawo ya nutsu ya zo aka yi waƙa ya dinga waƙar nan ta manzon Allah ko? Ko ba ana ji ba, ga ta nan kullum ana sawa yana yaban Annabi. Idan ya yi waƙar banza ta batsa, in ta kai baiti 1000 miliyan ya zo ya yi baiti ɗaya na Annabi bai goge wancan ba, an yabe shi. To haka rayuwarmu take.
To Sheikh Nazifi dai ya ma ƙara da ƙorafi kamar yadda kuka ji cewa ya kamata a fito a yaba wa Gwanja akan abin da ya yi na waƙar yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, inda yake nufin yawancin mutane ba sa yaɗa alkhairin mutum sai dai sharrinsa. Wannan kenan. A wani labarin kuma, jarumi Adam A. Zango ya ba da saƙo mai mahimmanci zuwa ga kafatanin al'ummar duniya, musamman masoyansa masu bibiyar al'amuransa. Idan za ku iya tunawa dai, a baya mun kawo muku labarin yadda Adam A. Zango yake ƙorafi akan masu buɗe shafukan sadarwa da sunansa, kuma suke wallafa irin abubuwan da za su iya ɓata masa suna a idon duniya. Wasu ma suna buɗe shafukan ne suna damfarar mutane, kuma duk da sunan Adam A. Zangon. Inda wasu da dama suke tunanin cewa Adam A. Zango da kansa shine yake sarrafa wannan shafi. To a taƙaice dai an sako Adam A. Zango a gaba akan wannan al'amari, domin kuwa wasu sun ƙara zuwa kan TikTok sun buɗe irin shafukan da sunansa, kuma suna haɗa shi rigima da mutane. Ga dai saƙon jarumin.
Kafin mu tsinduma labarinmu na gaba kuma na ƙarshe, wanda 'yan daudu suke shirin aiwatar da gagarumar zanga-zanga a Kano akan halin da Murja Kunya take ciki.
Akwai mutane da dama da suka buɗe account da sunana a TikTok da yawa, kuma suna yin abubuwan da bai dace ba. Amma na san duk wanda ya daɗe akan TikTok, na tabbatar da cewa ya san irin waɗannan abubuwan da ake yi, haɗa mutane rigima. A saka hotonka ko bidiyonka kana faɗan wani abu daban, a saka hoton wani jarumi ko wata jaruma ko wani mutum. Wasu kuma suna yarda cewa a wannan magana akan mutum kake yi, kuma kana faɗan abin da bai dace ba ne a kansa. Wataƙila kana bayani ne akan wani rashin kyautatawa da wasu suka yi, amma sai a ɗauko hotunan wasu ko mata ko maza sai a ɗora, sai kuma idan mutane suka gani sai abin ya zama musu bambara kwai haka, ba su jin daɗi. So ya kamata a ce mun waye dukan mu, mun san yadda social media take, kuma mun san yanzu abin da yake yi a TikTok kenan, a buɗe account da sunan mutum a riƙa haɗa shi faɗa da mutane dan me? Dan a samu followers. Da haka ya kamata mu kiyaye da shauransu. Sannan kuma Facebook account ɗina da kuma Facebook page ɗina wanda suke da verification ya dawo kan aiki, ko in ce page ɗin yanzu mun karɓe shi, mun fara amfani da shi da kanmu, kuma mutane da yawa suna shakkan kamar ba ni ne nake amfani da shi ba, although honestly speaking ba ni ne nake kula da shi ba, manaja na ne yake kula da shi, amma dai da izini na yake yin komai. So kusa kowa ya saki jikin shi, wanda yake tunanin ba ni ba ne, kowa ya saki jikin shi, domin ni ne. Duk abin da ya yi yana kira na ya gaya min, ko kuma idan ina so ya yi wani posting zan kira shi in gaya masa cewa ya yi posting abu kaza, insha Allah.
To wannan kenan. Sai kuma labarinmu na ƙarshe, wanda wani garjejen ɗan daudu ya fito yana kira zuwa ga sauran 'yan daudu da kuma 'yan mata akan a fito a haɗa ƙarfi da ƙarfe a fitar da Murja daga halin da take ciki. Shi dai wannan ɗan daudu wanda ya sha zagi da tsangwama a TikTok sakamakon shi kwata-kwata ba yaro ba ne, ya fara manyanta. Sai kuma gashi ya fito a yanayin shiga ta 'yan daudu, yana kuma magana irin ta 'yan daudu, yana kuma kira ga sauran 'yan daudu musamman waɗanda suke jihar Kano akan su fito ƙwansu da kwarkwatarsu su fitar da Murja daga halin da take ciki. Wanda tabbas idan sauran 'yan daudu suka ɗauki shawarar wannan garjejen ɗan daudin, to za su iya shirya gagarumar zanga-zanga a Kano, ba kuma don kowa ba sai don Murja Ibrahim Kunya. Ga dai saƙon wannan ɗan daudu zuwa ga sauran 'yan daudu da kuma mata.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina kira da 'yan uwana mata. Wai ba kwa kishin 'yan uwarku mace ne? Yanzu muna ji muna gani gashi nan yanzu an je an kama mana wani 'yar uwanmu mace. Yanzu gaba kiɗe duk matan jihar Kano gaba kiɗe da ƙawayenta gaba kiɗe duk mun yi shiru mun kin mu fito mai magana. Ai ya kamata mu ba da shawara, ya kamata a fito da wannan ƙawata a rasa wacce za a kama dan Allah ran Annabi sai 'yar uwanmu mace. Murja Ibrahim Kunya mana an je an kama ta an garkame ta. Dan Allah ran Annabi an yi adalci a wannan abin ne? Wallahi ya kamata gaskiya mu tashi a tsaye mu mata mu san ya za mu yi. Gaskiya wallahi ba a yi mata adalci ba. Ga wanda sun fita nan bariki da iskanci a media da kuma da kuma, amma ki a kama su ita saboda an ga ba ta da galihu, ba ta da uwa, ba ta da uba. Gaskiya wallahi da sake wai an ba mai kaza kai. Gaskiya ya kamata a san me za a yi. Haka kawai kawai idan ba ta da gata shi kenan sai a kama ta aje a garkame ta. Dan Allah an yi adalci a wannan abu? Gaskiya ya kamata a fito mana da kawar mu Murja Ibrahim Kunya. Ayyiriri cas.